Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa, gayyato muhimman mutane kuma su yi muhimman jawabai, musamman akan maudu'in da muke tattaunawa. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya faru da kuma yin hasashe akan damben da za a yi gaba da kuma warware ma mutane wasu abubuwa da sun ka shige musu duhu. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama yau ga mu mun sake zaunawa domin tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci. Tare da ni yana tare da Alhaji Hali Custom Sakkwato, mai sharhi akan lamuran yau da kullum. Alhaji Hali, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka ji Aminu.
Muna ƙara mika ta'aziyyar mu ga iyalan Alhaji Sa'idu Maiduguri, ɗaya daga cikin masu tallafa ma wannan shiri, akan rashin mahaifinsa da ya yi. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ba kowa hankuri, ‘yan uwa, masoya da abokai da dangi. To Alhaji Hali Custom, kowa ga kayo tattaki ka zo studio, an san ka taho da magana, ko ka ilmantar, ko ka faɗakar, ko ka faɗi wata jarumta ta wani.
Ko a faɗi wata hikima ta wani.
Ko ta hikima.
Ta wani.
Ga kai yau wallahi kamar an je huka kuma ka sake tahowa.
Amma dai yau a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya mana arzikin da muka sake dawowa kuma wurin. Kuma ina fata Allah ya sa mu kare lahiya. Allah ya sa kuma abin da za mu faɗi shi unhwana daga mutane, duk da dai abubuwa ne na gargajiya kuma akan wanda adda ra'ayi irin wasa ta mu.
Ya rabbi. Gaskiya ne. To masha Allah.
So yau na taho amma dai ba husace ba. Na taho saboda ina so in warware wasu ɗumumuwa waɗanda ya zan ni ne su, amma dai fasarar da an kai musu ban ji daɗi ba. Wanda yake duk wanda ya kallaci hirar da ni satin da ya shige ya ji na yi ɗumumuwa masu kyau kuma masu ma'ana.
Kwarai da gaske.
Amma dai babu wani wanda a cikin wanda kama suna ne na zagai ko ni ce mai kaza. Musamman in fara da makiɗi Baba Ɗan Moyi. Wanda yake ko babu komai duk wanda an mai shekaru na iya kalli Ɗan Moyi ya san Ɗan Moyi ya haiwai.
Gaskiya ne.
Gare ni rashin mutuntawa na da girmamawa a ce ina iya buɗe baki in ɓatai. A ni ban ɓaci Ɗan Moyi ba. Na ce Ɗan Moyi ya ce ɗan gurma na Birnin Kabi. Kuma akwai bidiyo a je wanda ya wanga ɗumin. Ba ƙaƙe na ni mai ba, ba zamna ni shirya ƙarya ba ko ƙazahi ne mai. Shi ya kira kai ne ɗan gurmaɗa. Ashe ni in na buɗe baki ni kira ɗan gurmaɗa ban yi laifi ba. Shi a abin da na faɗi na Ɗan Moyi.
Gaskiya ne.
In na yi laifi to wanga na an laifi na. Bayanai ban zage shi ba.
To an ce ka ce wai matsahi na. Wai da shi an kai tsahi an haka shigar kwacin do. Wai ka ce haka na.
To abin jama'a abin na nan fa.
To.
Bidiyo na na nan wani ne ɗin. Ni dai ai magana ce yan alasa bai tahowa a tare da yan dambe da makiɗa a kashe shi. Haka ne ce, amma ni bai magana tsahi ba. Ni duk sauran wasu ɗin wa'anda an kai aka ce waɗan moyi na ce mai, ni gaskiya ban ce ba. Kuma shi an su bidiyo ko ya sa a kamo mai ya kallata ina na ambatai da wani kalami mara kyau. Na dai kire ɗan gurmaɗa, kuma ni gaskiya na riga na ɗauka ɗan gurmaɗa tun da ya kirari. To kuma sai in juya ga Ahmed Tambuwal. Shi da adda gidan dambe. Ina son in jawo hankali Alhaji Ahmed ɗan Tambuwal. Na yi ɗumumuwa masu ma'ana masu tasiri. Amma kai ya mance ni ban kire shi jahili ba. Ni ban kire maciyaci ba. Ni dai na kira bisa ga kurakurai waɗanda ka kallo ana yi gidan dambe. Kuma duk wanda ya sa abin da faɗi ya san na faɗi gaskiya. Cewa ni a gyara. Kuma abin da na faɗi ni ce bai kamata ya ce Ali Kanin Bello ba ɗan dambe na ba. Kuma shi sake biɗo shi shi mai dambe. Ashe kana kira mutum ba zarumi ba, kuma ka kire shi ka ce shi dawo shi ma damben zaruntaka. Ka ga wa ana kai amai da kanka ka lashe abinka. Shi abin da nace shi in wanga ɗumi ya mai zahi ƙazahi na ne mai kuma wacce ba ɗan Sokoto na ba. Ni na kire shi ba ɗan Sokoto ba. Tambuwal lokacin gamin ɗan Sokoto ta. Ahmed ɗan Sokoto ne. Ɗan tsakiyar ma Sokoto na wanda a tabbatar ɗan Sokoto ne.
Kwarai da gaske.
Ni ban ce ba ɗan Sokoto na ba, ni kira kaina. Ni ce ni ɗan tsakiyar Sokoto nake. Ni ce kuma ga harka ta dambe duk mai shekara 45 zuwa 50 sai ya yi min uzuri. Ba alfahari ba.
Duk da sha'ani na na dambe, ba sha'ani na na makaranta ba ko na wani abu na cigaban addini. Wagga abu na wanda za ka sa kanta. Sha'ani na dambe sai an yi uzuri.
Haka.
Babu wani wari na ba alfahari ba wanda zai tuwa ce na iya faɗin wani abu na dambe wanda ban sani ba. Kuma shi ɗin da ka ɗumi babu abin da Ahmed ya hini sani na dambe. Duk abin da ya sani na san shi. Kuma wala in shi na ɗumi da ni na ce wala ni sai na ilmantar sai da wani abu na dambe wanda bai da shi. To kai ya ɗauka ma'aikaci na, darakta na, ni na ni ma akwai wata ni'ima da Allah ya min bai santa ba. Kowane ɗan adam akwai ni'imar da an kai mai. Kuma ya ce ban kira ne in ba shi shawara da sadda ya aza dambe Sakkwato, da rada ya aza dambe ya faɗi ya taɓa kira na da ya biɗi shawara wani abu garan. Bari in sanar da mutane abin da ba su sani ba. Duk da wasu mutane da yawansu suna zargin ma ni adda gidan dambe in bai sani ba shi Ahmed Tambuwal. Da yawa waɗanda ka zargi na. Wanda yake kamin Ahmed Tambuwal ka aza dambe Sakkwato, mun kai tsawon shekara 2 muna hira da ni da Al'amin ta alaƙar dambe. Har Aminu duk inda ka sani cikin Najeriya babu inda Al'amin bai zuwa. Shi hira da tsohon 'yan dambe wanda ma an ɗauka ya mutu. Sai dai a ga Aminu ya azo shi.
Gaskiya.
Wanda yake ashe ba gidan dambe Ahmed Tambuwal Aminu ya isko ba. Gidan dambe shi ya isko Aminu.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ina son da Allah in jawo hankali Ahmed Tambuwal ya fahimta in kai ne notu ne ya bayyana to a ɗan mai mai. Wallahi bai da masoyan da ya wuce Al'amin da ni.
Wallahi bai da shi.
Wallahi Ahmed Tambuwal baka da masoya irin mu. Duk da ba a kusa na san za ka gani. Muna cikin waɗanda mu mun ka ba a kwantar da bushin wallahi na dambe Sokoto. Saboda sai da mun kai shekara 2 muna tallar gargajiya ta harkar dambe. In yi hira da sadda nika so da sadda ban so in yi hira in faɗo su abubuwa da aka yi na zaruntaka. Sai faɗuwa ta tattaho daidai da zama. Alhaji Ahmed kakkamance muna cikin hira ka to ka cikin shawa aza dambe. Ka taho ka aza dambe Allah ya sa damben ka ya karɓu. Kuma bai kamata ka zan mai mantuwa ba. Ni na taɓa zama ni ma feji guda ni yabe ka. Ni faɗi hikimomin da kai ga dambe. Shin yanzu don ɗai ina son ka in kai kure sai in ƙi faɗin kuren ka. Can na faɗi hikimomin ka kuma ka gani in baka gani ba an faɗa ma na faɗi kai kai ƙoƙari ga dambe kai kaza da kaza da kaza da kaza. To yanzu kure na kai na ganai kuma wani ya ganai to ni zai sa idanu na su in ki gwada ma kuren ka. Don haka ni duk wanda ka alaƙa da shi da ta dambe da wanda ba ta dambe ba ko wani kure in ba wanda aka harkar YouTube na ba zai na gwada mai yayi kure. Kuma in yayi daidai kuma in yaba yayi abin daidai.
Gaskiya.
Don haka kana yaɗa na ci mutuncin ka ko na ce ba ba ɗan Sokoto ba ni ban ce ba. Ni na ce maƙiyin Ali Ƙanin Bello ke don abin da a nan ka ce mai ba zarumi ba. Kuma ka koma ɗauko shi mutum na ɗauko wanda ba zarumi ka ɗauko wanda ba zarumi ka kawo gidanka. Kuma don Allah ka faɗa mutane sadda Ali bai toga daga haka aka cika gidan damben ka. In mutum 200 ka shiga da sadda Ali ya to gidan ka ya koma mutum 600 ka cika. Ashe ana kawo wanda ba zarumi ba a samu ƙarin kasuwa da yawan mutane ga wuri. Haka Ali ɗan dambe na bisa ga wanga ɗumi ko gobe ka sake faɗi nai sai na koma hitowa da ko ga Aminu ko ga wani sai na hito na ya ma raddi.
Gaskiya ne.
Kai dai mai gidan dambe hake uban kowa hake amma yan dambe kowa naka na. In kana da wanda kaka so ka ɓoye abinka cikin zuciya.
Gaskiya ne.
Kar ka hito ka gwada mutane kana son wani. Ai da radda kai ya zamna kai program akan garkuwar Cindo. In baka sani ba da sannan mutane waɗanda ba su waye ka ba ka ganin cewa ɗan gurma ɗaki. Saboda ɗumumuwan da ka faɗi ba gare ka ba da a cire su ba. Ga wanda a ɗan gurma da wanda ya hito fiye ɗan gurma na shi ya kamata a tsinta da wannan ɗumumar cewa bai ɗan malaya bai kaza bai kaza bai kaza wanda yake kana shugaba gare su kuma kai na ka hito kan ware wani kana ɗaɗi ne ya za a yi ka wanke kanka ga mutane a hannun Tambuwal. Don haka duk abin da haka faɗi hilin dambe ko ka gami ina sane da shi. Kuma wallahi da za a raba gidan damben nan uku in baka sani wallahi ni ina jan mutum kashi biyu ciki. Duk wanda a gidan nan ban da wanda alaƙa mai kyau da shi. Kuma da yanzu ka ɗebe gidan ka wallahi ban shawar dambe ni. Ban da shawa ta ƴan aza dambe. Bai ko cikin tsari na. Saboda harka ta ta ganin laifin juna. Harka ta sai mai adalci. Ni ko na aza dambe ban iya adalci. Tun da masoyin Jamus nake.
Ƙwarai da
Don haka sai Jamus sun yi abin da ba daidai ba in yi tsayi na in ce daidai na don tun waje masoyin Jamus nake kuma ɗan Jamus nake. Ta yaya za a yi in yi adalci wani ka kira ni ka ta aza dambe. Waɗanda ka iya dambe suna nan saboda jiran suka yi ka ce ka gani da kanka ka hito ka ce ba ka yi. Ka ga wanda su an sace su sa ma dambe abin da za a baka iya samai. To ko haka mu ba gure muka yi a kowa ya jaye ka ba.
Mun yi son kai ta yi don kai ka fara har Allah ya sa a ƙare kai ta yi abinka.
Gaskiya ne.
Don haka ga ka san ɗumi wanda za ka yi mai kyau ga mutane.
Gaskiya ne.
Hulɗar da ka faɗi ta mutunci ta tsakaninmu. Amma shawara komi ba mu taɓa yi ba, baka taɓa tuwa kace min ya kamata a yi kaza ba ko bai kamata ba, wanda yake ina da hakki ciki.
Gaskiya ne.
Da ni an kai ɗawainiyar da duk za a yi gidan nan, amma ba ita a gabana ba. Dama abin da a shawata a farfaɗo da gargajiya Sokoto.
Gaskiya.
Kuma an farfaɗo, Allah ya sa ta buɗe kowa. Mutanen ƙauyukan duk aka sani lokacin gama suna to suna kallon dambe.
Gaskiya ne.
Wani sai an ƙare dare ko mota koma gida bai samu. Don haka ka bai min mummunar fahimta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni abin da ka faɗi hilin dambe ba shi ne faɗa ma ba, kana da bidiyo kuma ka ji labari.
Gaskiya ne.
Don haka wagga na hito in waɗe ta saboda in waye ma waɗanda aka ba labari kanun su waɗanda kila ba su ga bidiyon ba.
Gaskiya ne.
Ba haka ake ba.
Alhaji Hali, akwai abin da nika son in ƙara magana ciki ko in ila baka ji shi ba. Abin da aka zo cewa duk abin da ka zo ka faɗi ranar nan wai Al'amin ya sama shi ga baki. Wai ni taho ni tsara ma ga abin da za ka ce, ga menene, ga menene.
To.
To kenan duk shekara 6 da mun kai da kai muna hira, ni ka faɗa ma abin da za ka faɗi.
Ai riga na faɗi kai. Ai duk wanda ka biya YouTube ya ji na buɗe baki na na ɗumi. Shi ya sai ina iya ɗumi ko ina. Kuma tambayar kai ya mance ai ni ɗan siyasa nake. Don haka samu na da ɗumi ba abin mamaki ba ne. Ina iya ɗumi ko ina wallahi. Ko da ni sa abin shekara 6 wallahi ina ɗumi. Ko ina ina iya ɗumi kuma ina iya dependent ɗin kaina ko ina.
Wannan gaskiya.
Ba Aminu ya koya min ɗumi ba. Aminu mai yiwa labari na ma an ka bashi.
Wallahi.
Na ce mai tsohon ɗan kallon dan mini ke ya biɗan.
Wallahi gaskiya.
Mun kai hira shi.
Daga nan Allah ya sa mata albarka.
Akwai abin Allah ya sa mata albarka ta karɓu. Da yawan mutanen jihohi waɗanda ka kira su ce a to a hira da ni, ba Aminu ka to a shi hira da ni ra'ayi ne ba. An kai ƙarshen wasu ka kira su ce ya zo ya same in suka kira Aminu, abin da Aminu ka ce musu ku kira shi. Bari in turo ma lamba ta ka Yanzu ina da mutum biyar ko shida wanda zan kirgawa waɗanda wallahi suka kira na su ce ta hira.
Ka kira shi da kanka in kana da magana.
Akwai wani mutum na Idris Gombe, soja ne. Shi ka kira na ce min Alhaji Hali ka kai hira akan kaza da matsalar kaza da kaza. Ya ma kuwa ce min in yi akan matsalar kaza da kaza, wai kaka al'amarin da yake. Sai in yi hira, in aka gama a tura mai gani ya ce wallahi gaskiya na. Akwai su wanga Alhaji Aminu ɗin ga wanga wanda aka tsina.
Kwarai da gaske.
Da makamantansu ga sunan da yawa su ce min ya kamata in shiga in yi ɗumi akan matsala kaza wanda sun ka gani.
Gaskiya.
Ka fahimta? Kuma tambayar ma ka gode ma Allah. Magoya bayan tambayar ku gode ma Allah. Da yawan mutanen da ba ɗan jihohin gaba akan hirar da muka yi nan sun mai da hankalin su ga damben Sokoto. Waɗanda jihohin su ana dambe. Ana dambe Katsina, ana dambe Abuja, ana dambe Kano. Amma duk jihohin ga da na faɗi, akwai mutanen da ka bibiyar hirar mu akan damben Sokoto, hankalin su ya kawo da gidajen damben su ya komo gidan damben Ahmed Tambuwal.
Ko ina Allah ya dawo. Gaskiya ne.
Ko aka wata nasara ta ga Tambuwal, ko aka nasara ta wadda mu a asalin samun nasara.
Nasara.
Don haka mu abin da ya kamata gare mu, duk sanda Tambuwal da ɗumi in dai akan Hali da Aminu na, to ya kamata ko muna da aibi ya ɓoye shi.
Kwarai da gaske.
Alkhairin mu ya kamata ya faɗi. Wallahi ba alfahari ba, mun ba shi gudunmuwa wallahi in bai sani ba.
To, Alhaji Ali, akwai maganar da zan yi wadda ta shahidi ni da kaina. Na rantse da Rabbis samawati, ni ban taba ce ma Tambuwal matsahi ba. Kuma wallahi ban yi magana da kowa ni ce yayi tsahi an buge wani ba. Amma na rantse da Allah sai da an ka taru gidan dambe ranar final, Alasan da shi da shagon Kosila ya kira ni da shugaban matsafa.
Ina na ji shi.
Bidiyo yana nan.
Na ji shi.
Ni yanzu ni matsayin shi cewa an kai yana yi ma. Amma ni cewa ni a shugaban su, ni fa ban yi faɗa ba saboda ban san ciwon kaina ba.
Mu mun ga ce yana tsahi, ai ba kai ba. Ko mu ba tsahi mun ga ce yana ba, yana biɗe biɗen mallamai. Kuma biɗe biɗen mallamai ya kai.
To ni dai wallahi da kowa ban taɓa magana ni ce Tambuwal ya yi tsahi an buge wani.
Wallahi ni Ibo yanzu ni da
Amma in akwai shaida, in akwai shaida ya hau media ya
yanzu ni da aka hira da ni. Ni tsakanina da Allah ba taɓa ce mai na tsahi ba.
To.
Amma ni wallahi ina kallo ne da shi aka biɗe biɗen mallamai. Ni Hali Kwastan wallahi da haka nake kallo ni har gobe.
To.
Don ko dambe mota ni adda alaƙa mai gidan dambe ce ya ɗauki wani. Shi ya ɗo auta yadda. Ni alaƙa mai gidan dambe da ɗaukar ɗan dambe gasar mota. Ka faɗi gaban kowa ka ajiye kace sai an kai ma mota Tambuwal. Iyaka wanda ka faɗi da ma wanda Allah ya tsara daban. Ni alaƙa mai gidan dambe da an san ɗan wasa ce sai an kai mai mota yau ka ga mai ita. Don haka kaga tun nan sai mu gama duk wani abu wanda an kai. Ni Hali Kwastan ma sai ni ga duk da kai aka gama an kai shi.
To sannan na yi niyyar in yi shiri in yi wasu maganganu, amma dai zan yi su nan taƙaice. Alhaji Hali da duk masu kallon mu na faɗin duniya wayanda damben Sokoto ya shafa, ni dai dan Sokoto nake.
Ban ce ma wani ba dan Sokoto bane. Wallahi ina kishin Sokoto, shi yasa suna na ma da aka kira na sai an danganta shi da Sokoto. Don a san Kuma kishi yasa nissa kai na cikin cewa a kafa dambe Sokoto har ya kai.
Sokoto ba.
Ni ban faɗin abubuwan da ne na gudunmuwa in ba dole ta kama ba da yasa an ka kawo haka ga damben da kuma bakin jinin da ni da wasu abubuwa dangane da damben Sokoto. Amma wallahi in ina son matsala ko guda ga Tambuwal game da dambe ne tun da an ka fara shi zuwa yau, kada Allah ya bani abin da nika so. Ta ji ɗaya kenan. Na biyu, iyaka dai baba mi ɗiya tai. Gidan dambe Tambuwal shi adda abi ne. An nuna mai cewa ina son wace gidan dambe. An nuna mai zagi ne ni kai. An nuna mai komi, hatta kai ya ƙarfin hali ya ɗauki speaker ya ƙoƙarin cin mutunci na da ni da ɗan uwana cikin gidan dambe. To ni dai jama'a masu kallon dambe na jihar Sokoto da na duk duniya waɗanda ni kila in shiga gidan dambe in ni commentary suna jin daɗin commentary nan, ku yi hankuri, daga yau na daina shiga gidan damben Sokoto, na daina shiga cikin harkokin mai gidan damben Sokoto, na daina shiga harkar Jamus ko Gurumada ko Kudu. Na biyu kenan. Na uku, ni dai kowa sanni da aiki na ya sanni shekara 15 da ta wuce ina aikin jarida. Saboda haka ni dai ba wani ya koya min ba cikin gidan damben nan. Da gidan damben nan da ba gidan damben nan ba, ni dai ina cin abinci. Hirarraki da aikin YouTube ya isko ya shi gidan damben jihar Sokoto ya isko. Saboda haka magana a gindaya min sharaɗi sai da wani izini na mai gidan dambe in yi wata hira ko wani abu. To in dai haka sharaɗin yake, ni dai na haƙura. Ka riƙe gidan dambenka, ina yi maka fatan alheri, duk wani alheri da ke zuwa Ubangiji Allah ya baka shi. Amma daga yau na ci babu ruwana da harkokinka. Idan wani ya taho maka da 'yan guntayen maganganu, ya baka shaida. Ya baka shaida. Ni dai na cire, babu ruwana da harkokinka. Shi kwana na yau 6 in ni shigo baki na in shiga in ɗauki dambe in hita, amma kullun an ka je ba 'yan dambe kuɗin abinci sai an zaga. Yara na su zo su yi magana in ce ku yi hankuri, duk wanda ba a zagi ba kowa bane. Amma dai ni da a ce wata matsala yanzu ta taso an ce da sa hannuna ciki saboda ina zuwa gidan dambe, to ƙara in bar zuwa. Wannan shine da ni da Shamsu Shagon Hassan Niga.
In ya ce na yi maganganun da suna iya ja a kai.
sannan Sai ya yi maganganun da suna iya ja. Sannan daga yau dai Sannan magana shi ta ya haƙuri, ya haƙuri, bari in sauka Alhaji Ali.
zuwa gidan dambe ne.
Magana gidan dambenka a channel dina, in yi magana a kanka ko gidan dambenka, ka yi hankuri, daga yau na bari. In dai ba tallata kana ni kai ba, ka ɗauka kushe ka ne nike, kushe gidan dambenka nike jawo, yana yin wani abu da wanda zai jawo a wace ma gidan dambe ko wani abu, ka yi hankuri, daga yau na daina, ban sake shiga cikin lamuran dambenka, ban sake yin wani abu. Sannan ku duka duk masoyana na duniya da kai Alhaji Hali, ka yi hankuri da wanga hukunci nau, ba sai ka ce komai ba, ka yi hankuri, na san dalilin da ya sani. Alhaji Hali, bari mu yi wata magana mai muhimmanci. Ali Kanan Bello an buge shi Sakkwato, wanda ya buge shi ya bar gari ya je ya koma Abuja.
Maraba yanya.
Haka zalika an buge shi Sakkwato, Ali Kanan Bello cikin kwana 2 ya ɗauki wa gafansa. Ga tarihi wanga ana iya cewa ya jarumta wai.
A'a. To kai ba alƙali yake ba ne kanka da kanka ma.
To ai ku an masu fashin baki, ku an masu sharhi, ku an masu fashin baki.
To Alhaji Aminu, ban ce ba a yi ba. Amma yanzu ƙasa 'yan shekara 10 da aka dambe wai haka. Ban ce ba a yi ba. Amma shekara 10 waɗanda sun ka wuce wai haka da ya yi.
Gaskiya to ko dai akwai
An san shi, ina miƙa tambaya ga mutane. Ban ce kuma ba a yi ba. Amma wai ai ba ƙaramar nasara ta ba ga Jamus da mu masoya.
Haka.
Saboda mun shiga juyayi na kiskisan nan guda biyu. Amma abin da yasa shi duk ɗan Jamus bai tsoron haɗuwa. Mutane da yawa wanda hali ka gani an buge alin ci shi ba a buge ali shi awa. Ni ce duk wanda ya dambe shi na ko sai madurari ya sai da ruwa.
Kwarai da gaske.
To ga an buge ali shi ya nuna ni. Ni ce ni wallahi da Ali da Alasa in ma ba a buge su ga dambe wallahi jin ciwo da kaci.
Saboda
Don sai an kashe kawai za a gobe ka sanin shirin za ka sakewa. An buge shi, yaro ya to ya buge shi. Garkocin da ya to ya buge shi Sakkwato. Amma kakkamance yawan ga ya daga ya hau mota ya bi shi. Yau suna saukata, yau sun kaso su yi dambe Maraba, an kana an ce an sa gobe. Kana gani wallahi da an ka hito gobe da ya bugai. Wurin gudu da kai ne ma da kai ne da kai ne ya kwai. Don shi da kai ne shi ya sa wallahi wutar da ya gani.
Gaskiya ne.
Dama nan in zaƙuli magana, dama nan ɗalme shi sun kai garin nan. Dama nan saboda aka ɗalme shi na an.
Daure shi ke.
Ɗalme yake ko baƙon kallon dambe ya san ɗalme Ali yake.
Gaskiya ne.
Kuma in an duba yanzu da ya dawo dambe shekaran jiya da ya dawo, to Allah ya ga ya dawo haka yake.
Wallahi da ƙarfi ne ya dawo. Da ƙarfi ne ya dawo wallahi Alhaji.
Duk wanda ya kalli siffa ya kalli yanayin da ya to da shi, kai ka san ya to da alamar shi ne nasara.
Gaskiya ne.
Wani muna zaune ka tace ya rance da Allah. Ya rance da Allah Ali bai rama. Ni ce a'udhu billahi. Ni ce ka san ba wa Allah wannan abin. Ni ce amma in dai ai damben nan ga ƙwace da faɗuwa, amma fa da yadda Allah. In ko Allah ya yarda an ka damben nan yana faɗuwa. Wallahi ina wani wuri wani ya ce min wallahi an buge garkwacin manzo ba. Saboda haka Ali ya yi nasara kuma ya yi record wanda ya zambance ba a yi ba, amma har shekara 10 da sun kauce ba a taɓa yi ne ba. Ya bi wanga ba ya dawo sadda zai dambe daga kotun da Sokoto, ko da ƙarfe 4 ta shi na gumi, ko da ƙarfe ta buga mai shi na gumi bisa hanya. Waɗanda kai ganin ta yi mota na shiga shi Sokoto kabo kabo ya hau, yana sauka da kabo kabo shina faɗa gidan dambe, shina ɗar mazare yana buge shi, shina sa tuwa yana ta yaki.
La ilaha illallah.
Don haka ni mutum guda ma ni san an wa irin wanga abin ko shi da ya taho wallahi bai rama ba. Shi an marigayi Alin Mara. Ali Zuma ya kashe shi gidan damben Shata. Yau ya hau mota gobe wala sun kai algangan tahowa. Ina zamne wallahi yana tahowa rataye da jikka. Yana aji jikka ya ɗebe tuwahi ne ya ɗama gare sun kai turmi ya huɗu Ali Zuma babu kisa.
Nan Sokoto.
Nan Sokoto an kai tsakanin da Allah gidan ƙwarya.
Biyu ne yayi.
Don haka kaga shi kai ne ya yi ƙoƙari, amma babu hikimar ta wuce ka taho nan ka rama nan.
Ali ya kwaikwayi Ali kenan. Eh, Ali ya ɗauko halin hali Ali kanin Bello ya ɗauko na Ali Almara.
Alin Mara. Amma shi Alin Mara bai yi nasara ba. Inda Ali ya ɗaga shi, shi ko ya yi nasara.
Ya yi nasara gaskiya.
Don shi bai kashe Ali Zuma ba, shi ko ya kashe Garkuwar Cindo. Don haka Ali ya yi abin a yaba shi. Kuma ina son in ƙara jama Ali kunne ga sha'ani na harkar damben Sokoto. Duk sadda wani masoyin kan ɗan dambe ya kaga ya kira ka, kai ka tabbata masoyin ka na. In ya ce ma kakka yi abu, to Allah ka zama mai da'a, duk da kana da da'a wallahi, kana da biyayya wallahi, kuma wallahi kana mutunta mutane, kana cikin ƴan dambe masu mutunta mutum da kulawa, wallahi kana da wannan abin.
Gaskiya ne.
Duk sanda ka ji wani ya ce kakka yi wannan abin, wani kakka yi damben nan, ko da ka san kana da nasara ga ɗabi'a ta Sokoto, to kakka yi. Wato rashin yi na sa mutane su tafi da labarin cewa yana da kirki.
Ƙwarai da gaske.
Duk yadda so abu an ka hana shi ya hannu, ai yaron ne yana da kirki. To kaga wannan abin da ka faɗa ma Ali, wallahi da haka wani zai tashi an so wani taimako ya taimake ka da shi wanda wallahi miliyan guda ba ta iya samu mashi. Amma in an ka ce kakkai, wani ya ce wani Ali kakkai, wani ya ce Ali kakkai, a'a dan bile na abin in yi in faɗuwa ta to min in faɗi, ina so ka gane da sannan in kai haka ka haifar wani. Shi ba sakwace babu abin da shi ka so wanda ya wuce ka girmama shi.
Gaskiya ne.
Kana girmama shi sai ka amshi abu gare wanda kuɗi ba su sai.
Gaskiya ne.
Don haka ka zan mai hakan ga wallahi za ka kama can nasarar dambe har da ka aji dambe.
Gaskiya ne.
Za ka yi dambe wallahi kuma za a ƙare dambe cikin nasara.
Gaskiya ne.
Samun waɗanda abubuwan matuƙa kana su wallahi za ka samu nasarar dambe. Da yadda Allah wallahi.
To Alhaji Hali, mun gode da ka ba mu dama ka yi warwara kan wasu abubuwa. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya haɗa kowa da rabon shi, kuma Allah ya haɗa kowa da alheri. A madadinka da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai, sai masu ɗaukan mu hoto a daidai wannan lokaci kamar Shamsu Shagon Hassani ga da Buhari da kuma Zulkarnaini mai jaruman Dambe TV. Ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.